A Madagascar, tsahin shugabannin ƙasar biyu sun kara yau a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa. Marc Ravalomanana na fafatawa da mutumin da ya masa juyin mulki, Andry Rajoelina. A zagayen farko a watan Nuwamba, mutanen biyu sun samu ƙuri'u daidai da juna. Masu sa ido na Tarayyar Turai sun yi kira ga ɓangarorin biyu da su jira sakamakon a tsanake. Ga rahoton Alhaji Joru Kulbali.
An yi zaɓen ne tsakanin mutane biyu da suka kankane harkokin siyasar tsibirin Madagascar na tsawon fiye da shekaru 15 a tsakaninsu. Marc Ravalomanana ya shugabanci ƙasar daga 2002 zuwa 2009, lokacin da aka hamɓarar da shi a sakamakon wasu jerin zanga-zanga ƙarƙashin jagorancin wannan mutumin, Andry Rajoelina. Ya yi mulkin ƙasar daga 2009 zuwa 2014. An haramtawa duka mutanen biyu tsayawa takara a zaɓe na gaba saboda fargabar tashin hankali. Yanzu sun yi alƙawarin kawo canje-canjen da ƙasarsu ke buƙata.
Eto dia manao antso avo an'ireo rehetrarehetra.
Wannan wani muhimmin lokaci ne ga ƙasar nan. Wannan zaɓe zai tantance makomar Madagascar.
Et j'espère que nous allons changer ce pays.
Ina fatan za mu kawo sauyi a wannan ƙasa. Ina da ƙwarin gwiwa zan canza abubuwa tare da haɗin kan ɗaukacin al'ummar Madagascar.
Duka mutanen biyu dai hamshakan attajirai ne, kowannensu na da gidajen rediyo da talabijin na kansa. Sun kuma kashe makudan kudade a yaƙin neman zaɓe, inda suka yi alƙawurka tare da ba da kyaututtuka ga masu zaɓe, waɗanda suna daga cikin mafiya talauci a Afirka. Ana fatan za a bayyana sakamakon zaɓen cikin 'yan kwanaki masu zuwa, amma fa zai iya kaiwa har watan Janairu, kuma 'yan takarar sun ce za su amince da sakamakon. Sai dai a zagayen farko kowannensu ya yi zargin tafka maguɗi. Kuma wasu masu sharhi na gargaɗin cewa idan zaɓen ya fuskanci matsaloli, to hakan zai iya yin illa ga makomar ƙasar.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasunsu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yayin da duniya ke ƙoƙarin shawo kan sauyin yanayi, wata babban matsala kuma da take fuskanta ita ce ta ɗimbin sharar lataroni. Ana kai sharar da yawa a Afirka inda ake ƙona ta, kuma a Ghana ne aka hijibge irin wannan bolar. To sai dai a yanzu ta soma shafar lahiyar jarirai. Ga Jabir Mustapha Sambu da ƙarin bayani.
Wannan ce bola mafi girma da ake jibge kayan lataroni a Ghana. A nan ne ake kwance na'urori kamar firji-firji da talabijin da kuma batiran mota. Dillalan jari bola na amfani da taya domin ƙona wayoyin lataroni, abin da ke fitar da sinadarai masu haɗari a cikin iska, sannan su kwarara zuwa cikin wani kogin da yake cike da shara a kusa da wurin. Suna kuma da mummunar illa ga lafiya da kuma muhalli. Damuwar ta fi a yanzu da masu bincike suka gano cewar hayaƙi mai guba da ke tashi a nan na iya lahani ga lafiyar mata masu shayarwa da kuma jariransu. Sallah Mutalla na ɗauke da cikin wata 7. A nan take kasuwancinta na sayar da ruwa da lemun kwalba ga dillalan jari bolar.
Idan ina tafiya cikin kasuwa, hayaƙin kan dame ni kuma yana shafar jaririna saboda nukan yi fama da ciwon ciki. Idan na shaƙe shi, nukan yi fama da ciwon ƙirji ma. A lokacin da dillalan jari bola kan so su sayi ruwa wajena, ban son zuwa wurin da suke ƙone-ƙonen, to amma har a haka hayaƙin na bazuwa ko ina, don haka babu shakka yana shafata.
Waɗannan sinadarai na haddasa dukkanin nau'o'in ciwon daji na kansa da illar ƙwaƙwalwa da ta sinadaran da jiki ke fitarwa da kuma tawayar koyon abubuwa.
'Yan jari bolan na cike da sanin haɗarin abin da suke yi.
Mun san yana shafar kowa, har da mata masu juna biyu. Mutane da yawa ba sa son abin da muke yi a nan, amma ita ce kawai hanyar mu ta samun abinci. Yana sa mu rashin lafiya, to amma muna buƙatar wata hanyar ta rayuwa.
Mahukunta a Ghana sun ce suna tirsasa wata sabuwar doka akan shawo kan shara mai haɗari ta kayan wuta domin magance ta. To amma masu suka sun ce har yanzu babu matakan aiwatar da ita yadda ya dace, kamar wani shirin sayan sharar lataroni daga 'yan bola jarin don hana ƙona ta. Don haka har ya zuwa lokacin da za a samu maslaha, mata masu juna biyu kamar irin su Sallah Mutalla za su ci gaba da ɗanɗana kuɗarsu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'an Amurka sun tabbatar cewa sun fara janye sojojin ƙasar su 2,000 daga Siriya. A sakonsa na Twitter, shugaba Donald Trump ya ce an murƙushe mayaƙan IS a ƙasar. Dama don haka ne ya bar dakarun a Siriyar. Matakin ya kuma biyo bayan tattaunawa tsakanin Trump ɗin da shugaba Erdogan na Turkiya. Ana sa ran kwashe dakarun cikin kwana 100.
Rundunar 'yan sanda Afirka ta Kudu ta ba da sammacin kama Grace Mugabe, uwar gidan tsohon shugaban Zimbabwe Robert Mugabe. Matakin yana da nasaba da zargin cewa ta doki wata mata mai tallar kayan ƙawa a wani otel a Johannesburg a shekarar da ta wuce. Grace Mugabe ta ce ta yi hakan ne don kare kanta. Ranar Lahadi ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan an yi ta jinkirta shi. To amma an haramta yin kamfen a Kinshasa, babban birnin ƙasar, don gudun tashin hankali. Sai dai duk da haka dubban magoya bayan ɗan takarar adawa Martin Fayulu sun bazama kan tituna a yau. Hukumar zaɓe ta kuma ce ana iya jinkirta zaɓen idan ba a haɗa dukan kayayyakin zaɓen ba. To wata tambaya kuma ita ce, me yasa Kongon ke fama da jan talauci duk da arzikin ƙarƙashin ƙasa da na dazuzzukan da Allah ya hore mata? Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Kogin Congo na ɗaya daga cikin kogunan duniya da ruwansu ya fi gudu, kuma zai iya baiwa Afirka wuta idan aka yi amfani da shi yadda ya dace. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na da arzikin ma'adanai, to amma jama'ar ta matalauta ne. Dajin ƙasar shine mafi girma a duniya bayan dajin Amazon, kuma nan ne ake samun dabbobin da babu irinsu a duniya.
Sikusema mzuri, rudilia.
Mun zo neman gwaggon biri ne a nan. Garke huɗu na wasu birrai sun saba da bil'adama kuma za a iya ziyartar su idan za ka iya ganin su. Babu wata hanyar bi, dole mu sare itacen kurmi kafin mu kai gare su. Tafiya ce mai wahala. Bayan sa'o'i 3 mun fara ganin abin da muke nema, ɗan taƙi ƙalilan gabanmu. Matasan sun yi mamakin ganinmu, kurkusa da su. Irin wannan nau'in gwaggon birin dai kusan 5,000 ne kawai suka rage a yanzu.
This is the silverback, the male. Just here, it's incredible.
To amma masu yawon buɗe idanu, 'yan ƙalilan suna zuwa domin ganin su. Akwai faɗi tashi tsakanin kare muhalli da halittu da kuma samun kuɗi daga albarkatun da ƙasar take da su. Congo tana da arzikin albarkatun jan ƙarfe da tantalite da cobalt na yin batirin mota. Farashin cobalt ɗin ya yi tashin goron zabi, kuma kashi 60 cikin 100 nasa a nan ake samar da shi. Arziki irin wannan ya kamata ya raya ƙasa, to amma har yanzu ci da gumin ƙasar kawai ake yi.
We have a lot of resources.
Muna da ɗimbin albarkatun ƙasa, kuma waɗannan albarkatu ne matsalar mu. To amma idan har za mu iya ririta waɗannan albarkatu yadda ya kamata, za mu iya samun nasara.
Congo na da albarkatun ƙarƙashin ƙasa da za su iya samar da tiriliyan-tiriliyan na daloli. Idan aka yi amfani da su yadda ya dace, za su iya sauya yanayin ƙasar tare da fitar da miliyoyin jama'a daga cikin talauci.